إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa, ‘yan uwana masu albarka da daraja, a cikin ci gaban bahasi wanda muke gabatarwa, wanda yake da suna Musulunci da Rayuwa. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu tare da ku a cikin wannan babban bahasi wanda muke gabatarwa. Wannan bahasi, kamar yadda muka sani, yana ɗauke da manya-manyan ababe wanda yana da kyau mutane su zamanto suna sauraron irin wannan abubuwan da ke da kwai a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma riwayoyi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ahlul Bait alaihi wasalam, wanda su ne suke ɗauke da bayanin abin da ke cikin musulunci, abin da ke cikin Alƙur'ani, domin mu fahimci cewa haƙiƙanin rayuwa tana nan a ciki. Mu musulmi mu ke da abin da zai warware mu duk matsala ta rayuwa. Kaga kenan muna da wani galihu, za mu cewa muna da wata babbar baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi mamu a wannan duniya ɗin, a kuma lahira muna da babban tanadi wanda ya mamu. Za mu ji daɗin rayuwa a wannan duniya ɗin kamar yadda za mu dace da babban rabo a ranar lahira. Amma fa idan mun koma ma Alƙur'ani, idan kuma mun riƙe shi da aikata abin da ke cikin shi, mun samu rayuwar da ya yi mamu alƙawali a ciki. Saboda haka muke cikin wannan babban bahasi da muke gabatarwa. Muna nan inda muka kawo wasu ayoyi da muke son mu yi bayani a gare su. Wannan ayoyin, tare da cewa akwai ayoyi da dama waɗanda suka zo da kalmar canji, don muna faɗar wannan canji saboda yana daga cikin babban abin da shi ke kawo canji na rayuwa, shi ke kawo rayuwa ta yi kyau, shi ke sa mutum ya koma ma asalin fitarar shi, asalin halittar shi, ƙagen halittar shi wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi. To mutum zai koma ma wannan asalin. Shi yasa kenan yana da kyau mu san cewa shin littafin Allah subhanahu wata'ala ya zo da kalmar canji, yana umarnin a yi canji, ko kuma bai umarnin yin haka. Mun yi bayanin aya ta farko wadda ta gabata, yanzu muna cikin aya ta biyu wadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Anfal, aya ta 53. Ita ce za mu fara a yau. Amma a kafin nan yana da kyau mu ɗan yi wata ishara, saboda akwai wasu abubuwa da suka wuce wanda mun yi bayani a kansu. Tana yiwuwa mutum zai yi tambaya game da irin haka, kamar alƙawalin Allah wanda muka ambata, wanda kusan muna mai da mutane su koma ga wannan alƙawalin. Muna cewa kun ɗauki alƙawari a wurin Allah cewa za ku zamo masu imani, za ku zamo masu kyakkyawan aiki, za ku zamo kuna bin Allah sau da ƙawa 100%. Wannan alƙawalin mun ɗauke shi, amma ta yaya wannan abu ya faru? Ta yi mutum ya ce, ni ban san sanin ɗauki wannan alƙawalin ba, ni ba a yi shi tare da ni ba, ban san sadda aka yi abin ya faru ba. To kamar yadda ɗan uwana kake wannan tambaya ɗin, littafin Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa mun ɗauki wannan alƙawali ɗin. Wannan idan mutum yana gaskata Alƙur'ani, tun nan zai sallama. Ba lalle ne sai ya matsu ya san cewa yaushe abin ya faru ba. Namu Alƙur'ani bai bayyana lokacin da abin ya faru, kamar yaya abin ya faru. Amma sanin kowa ne su malamai, ko kuma mu ce kafin malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da Ahlul Bait alaihi wasalam sun zo sun bayyana mamu menene wannan alƙawalin, kamar yaya ya faru, a wani lokaci ya faru, yaya ya faru. A taƙaice dai, saboda wannan ba shine babban bahasin mu ba, za mu yi wata ishara sai mu shiga ko mu ce mu ci gaba da bahasin da muka ɗauko. Alƙawarin da muka ɗauka saboda mutane su samu cewa lalle al'amarin Allah subhanahu wata'ala babu wasa a ciki ko kaɗan. Alƙawalin nan mun ɗauke shi kamar da muka faɗa a cikin surat Yasin. Allah yana faɗa cewa alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Mun faɗi wannan aya ɗin a cikin bahasi wanda ya gabata. Sannan akwai ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Gashi nan wannan aya ita ma tana bayyana cewa Allah ya ɗauki alƙawali tare da zuriya ta annabi Adam, tare da annabi Adam da zuriyar shi baki ɗaya. Shi yasa ake cewa wannan ayar da ta zo sake cewa kenan cikin alamu dharr, ma'ana tun lokacin muna wata zarra ce, zarra kuma wata ƙaramar ƙwaya ce wadda ba a cika idanu bai ganinta. Shi yasa ma ake ce ma ɗan Adam yana daga cikin shi ma wannan ƙwayar wata nutfa ce, ko mu ce dai ƙwayar zarra kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Shi yasa ake ce ma ɗan Adam da zurriyar shi, saboda wannan zurriya ɗin tana koma ma zarra, alamu zarr, saboda ko duniya gaba ɗayanta da wannan 'yan ƙananan ƙwayoyikan ne za gani suke haihawa kuma suke yawa a cikin wannan duniya ɗin. Komi da muke gani a wannan duniya ɗin haka nan ne, abincin da muke ci komi haka nan ne. Wata 'yar zarra ce za gani kuke shibkawa cikin ƙasa, za ta hito sai ta ba da wani babban babban ice, ko kuma mu ce babban abinci wanda za ku iya amfani da shi ku rayu, ku ci, ku sha, ga su nan dai duk daga wannan zarra ɗin ne. Shi yasa duk abin da ke ta kusa gani yana kewaya cikin zarra ne, komi akwai nashi zarrar shi. To ana amfani da wannan aya ɗin a ambaci cewa tun lokacin muna wani lokacin muka ɗauki alƙawali, tare da cewa na'am, asalin abin yana koma ma lokacin da Allah ya halicce mu. Shi yasa ake cewa wannan ahad ɗin nan fitri ne, ma'ana alƙawali ne tun ƙagen halittar mu, ba wai kafin a halicce mu ba. A lokacin da aka halicce mu, idan muka koma ga fitran mu, ƙagen halittar mu, za mu same ta tana cikin kyakkyawar kama, tana cikin kyakkyawar kama, kamar da ke cewa fi ahsani taqwim, haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, haƙiƙa mun halicci mutum, Allah ya halicci mutum a cikin kyakkyawar kama. To wannan kyakkyawar kama ɗin ita ce take nuna maka cewa Allah ya yi ka shirye da ka karɓi shirya, ka karɓi imani, ka karɓi duk abin da yake da kyau. Allah ya yi ka hakan, kamar yadda ya yi ka na'am kana shirye ka karɓi wani abu wanda yake kuma akasin haka nan, amma dai saboda ya tsarkake ka, ya kyautata ka, yanzu ya ba kamar alƙawali ne yanzu tsakaninka da shi, tunda ya yi ka a cikin kyakkyawar halitta. To wannan shi ne ake cewa alƙawali tsakaninka da Allah, kyautatawa halitta da ya maka, ya yi ka shirye da karɓi gaskiya, kamar ya yi ka ne don ka karɓi gaskiya, ba wai don ka zaɓi abin da yake mara kyau ba. Sannan kuma baya ga haka sai bai ƙyale ka ba, sai ya zo yana ta faɗa maka gaskiyar abin da yake faruwa. Ya faɗa maka cewa akwai kakanka wanda ya kasance a cikin aljanna, amma akwai wani maƙiyin shi wanda ya yi dalilin fitar shi daga wannan aljanna. To kai ma ka riƙe shi, wannan maƙiyinka ne, tunda ya yi dalilin fitar kakanka, to kai ma ka riƙe shi maƙiyi, kakka yarda ka ɗauke shi masoyi. Kaga yana koya maka cewa ga yadda ya kamata ka zama na ƙwarai, ka tsaya kan halitta ka mai kyau wadda kake. To wannan shine asalin haƙiƙanin alƙawali wanda muka ɗauka tsakaninmu da Allah. Ma'ana tun da kyauta yanzu duk abin da ko da mu ne yanzu a wannan rayuwa tamu, idan kai abu wanda ka yi shi akan tsari gashi yadda ka yi shi, Kana son ya tsaya kan wannan aikin. Idan har yayi wani abu ba wannan ba, ba za ka sha ɗan tsarin da kai mishi ba. Kamar misali, alal misali, yanzu mutanen da suka yi mota, motar gawa da suka halitta, yanzu idan ta zama ba ta ɗaukan mutane ta kai su inda ya kamata, san ba wannan ne take yi ba, sai me za ta yi misali? Sai dai iyakarta ta tsaya bakin ƙofar gida a yi kwalliya da ita, ana nuna ana alfahari ana da mota. Shin wanda ya saye ta, shin ya sayi mota saboda haka nan? Ba ya saye ta ba don ya yi kwalliya ya kawo ta bakin ƙofar gidan shi, duk wanda ya wuce ya ce a ga mai mota nan, ai wani yana da babban mota. Kaga wannan ƙaramin abu ne aka yi mishi wanda shi ba shi yake so ba. Ta yi mutum yana son haka nan, a ce ai yana da mota mai kyau ga ta nan, amma yana son ya zanki bi da ita, yana taya inda ya ga dama, tana kai shi inda yake so. Shine asalin ma abin da ya sa ya sayi ta. To haka nan wanda suka yi ta ma sun yi ta ne zan ta zanki kai mutane inda suke buƙata, na'am, a cikin kyakkyawar yanayi ba tare da sun wahalar da mutane ba da sauransu. Kenan ko mu a wannan rayuwa, wannan ƙaramin misali ne muka kawo, muna son idan muka yi abu muna son ya tsaya kan yadda muka yi shi, ba mu son ya kasa mu wannan abun, ba mu son ya canza daga wannan abin da aka yi shi zuwa ga wani abu. Allah da ya yi mu, ya yi mu da idanu da kunnuwa da duk halittu masu kyau, musamman ya ƙara mu da hankali lafiyayye wanda muna iya mu gane abin da ake mu magana akan shi. To ba ya son mu yi amfani da wannan idanu ɗin a cikin saba mishi, a cikin abin da bai ya haramta a kalla. Kamar yadda ba ya son mu yi amfani da kunnuwa cikin jin abin da ya haramta da sauransu. Kaga wannan tun lokacin kenan da ya halicce mu a cikin kyakkyawar kama, kamar ya ce wannan alƙawari ne ɗauka da ni da ku, ku yi imani da ni. Sai muka taso muna jin lalle za mu iya yin haka nan. Shirye muke mu bi Allah, shirye yake mu saurari abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, mu bi shi sau da ƙafa. Amma sai dai saboda shi ɗan shi ma ya da'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, to shi ma zai zanki kiran mutane, ba zai ƙyale ba. Allah yana kiran mutane zuwa ga aljanna, shi kuma yana kiran mutane zuwa ga batatar hanya, har mu samu kanmu kamar ma yanzu ba mu yi alƙawali ba, har mu samu kanmu kenan kamar ba mu yi alƙawali ba. Alhali Allah ya yi mu a cikin fitra mai kyau salima wadda ba ta da matsala komai. To wannan shine alƙawali wanda muka ɗauka. Ana nuna mani lokaci na tafiya hutu na takaitacce yayi, sai idan mun dawo za mu rasa daga inda muka tsaya.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Muna cikin bayani dangane da abin da ya shahi alƙawali wanda muka ɗauka tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma ma ihsasinmu, shu'urinmu, ma'ana abin da muke ji a cikin jikinmu, muna ganin abin da yake faruwa ga ƙananan yara wanda suka zo a yanzu a wannan duniya ɗin, yadda Allah ya yi su cikin kyakkyawar kama. Komai za mu gani yanzu ba su koya ba, yanzu ne suke koya. Shin ashe wannan abin bai isa ya zama aya gare mu fahimci cewa lalle wannan wanda gashi ni da shi mun san cewa babu wanda ya yi kanshi da kanshi, akwai wanda ya yi mu. Wannan mun san da haka nan. Ko da muna mutum ya taso yana shakku, to sai gani Allah ya gwada mishi zahiranci yana gani. Musamman lokacin da Allah subhanahu wataala zai iya bashi damar ya yi aure, shi ma ya zo ya fara haihuwa, sai ka cewa wannan halitta wadda Allah subhanahu wataala ya basu lalle ba su suka yi ta ba, ba su suka ƙirƙire ta ba. To gashi wannan yaro musamman Allah ya basu shi cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ba waɗanda ba su da 'ya'ya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya daidai irin wannan lokacin da muke wannan bayani, waɗanda ba su da aure Allah ta'ala ya ba su aure, wanda kuma suka samu Allah ta'ala ya ba su haihuwa idan ba su da. Muna fata mutane su zamanto suna la'akari da irin wannan arziki wanda Allah subhanahu wataala yake bamu a gaba gare mu. Mu san cewa wannan 'ya'ya ɗin sun ishe mu aya mu fahimci cewa ga irin alƙawalin da muka ɗauka tare da Allah subhanahu wataala. Kuma.
Kuma lalle Allah yana jiran mu ya ga mun cika wannan alƙawali. Na'am, ta yi kace ba irin alƙawalin da mutum zai ɗauka na ga ka gashi irin mutum biyu su zo su haɗu suna ɗauka alƙawali. A'a, ba irin shi ba ne. A'a, wannan irin alƙawali ne na kyautata halitta, na ƙagen halitta mai kyau, da mai yin halitta da wanda aka ƙage halitta shi. Wannan shine irin nau'i na alƙawali wanda muka ɗauka a cikin bayanin Allah subhanahu wataala a cikin ayoyi wanda muka karanta. Saboda haka wannan a taƙaice muna fahimtar alƙawali wanda muka ɗauka yana nan. Ɗan uwana, kakka sake kai wasa da shi, kai ƙoƙari ka cika wannan alƙawalin, ka zama mai cika alƙawali kamar yadda Allah subhanahu wataala shi mai cika alƙawali ne. Za mu karanta a cikin wannan aya ɗin wanda muka yi alƙawali cikin wannan darasi wanda za mu soma a yanzu, shine ayar da Allah subhanahu wataala ke cewa zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Allah subhanahu wataala yana cewa saboda haka lalle ne mu sani Allah ba zai taɓa canza ni'ima wadda ya ma wata al'umma ba, har dai sai dai idan su ne suka canza. Kuma kalmar canji ga ta nan ta zo. Allah ba zai taɓa canzawa ba sai dai idan al'umma su ne suka canza. Sannan Allah ya san abin da yake faruwa, ya sani kuma yana ji. Kamar yake cewa anna Allah sami'un alim, yana ji kuma yana ganin, ya san abin da ke faruwa. Saboda ka in mun canza, Allah ya sani kuma yana ji. Idan har ba mu canza ba, ya sani. Kai da ma za a ce tun lokacin da muka zo wannan duniya ɗin, yadda aka ƙagi halittar mu mai kyawu, sai muka tsaya akan haka nan, muka tar da falillahi alhamdu iyaye masu daraja masu imani suka dasa halittar mu cikin imani, sai muka bi akan haka. Muka tar da kuma al'ummar da muke cikinta ita ma mai kyawu, mai bin Allah subhanahu wata'ala, kaga da ba mu canzawa, da za mu tsaya kan wannan fitra ɗin, ba za mu canza ba. To amma idan muka samu kanmu mun canza, to shine magana canji take zuwa a nan. Amma idan har ba mu canza ba, mun samu al'umma mai kyau, iyaye masu daraja, a unguwa mai kyau, gari mai kyau, mai ɗabi'u masu kyau, masu riƙo da addinin musulunci a aikace ba a suna ba. Don kusan akwai musulunci na suna, ka samu gari ana cewa musulmi ne su, amma idan ka sauko cikin garin za ka samu aikin da ake yi ba irin na musulunci ba ne. Alhali ya kamata a samu aikin da ake yi ya ɗauki sunan musulunci, ba kawai mu mutane mu ɗauki sunan musulunci ba, a'a, ya zama aikin mu ma da an gani, a'a, wanga an ce aikin musulunci ne, irin aikin da musulunci yake so ne. Har ma ya zamanto ana sukan mu irin wannan da irin wannan kalmomi, ana ganin wai za a samu wata ƙasa wadda su ba ma musulunci ne kiraransu ba da alfaharansu ba, amma za ka same su sun yi kowa riƙe amana, sun yi kowa ƙoƙarin kare kansu daga ƙarya, daga cin amana, da ha'inci da sauransu. Suna ƙoƙari cikin haka nan. Alhali bai kamata a ce su ne ke haka nan, mu ba mu yi haka nan. Ya kamata a samu musulunci da musulmi da kuma musulunci na mana ana ganin shi ainihi a zahiri. To kenan ya kamata mu zamo kar mu canza, mu tsaya yadda muke a fitra mai kyau. Da fatan Allah ya sa mun fito wuri mai kyau, sai mu tsaya akan yadda Allah subhanahu wata'ala ya halice mu. To idan muka zo mana tafiya cikin haka nan, Allah ya ce to kar mu canza, kar mu canza, mu tsaya yadda muke. Dan saboda idan muka canza, to shi Allah sanin ne zai canza. Amma idan har ba mu canza ba, to Allah lalle lalle mu tantance cewa ba zai taɓa canza ba shi. Lam yaku mughayyiran ni'matan. Yanzu duk ni'imomin da zai yi mamu, Allah zai mamu ababe da dama sakamakon mun imani da shi, sakamakon mun riƙe musulunci da kyau, ba mu wasa da musulunci. Zai ci gaba da daɗo mamu ni'imomi daban-daban. Wannan alƙawalin shi ne, a duniya za mu ji daɗi kuma a lahira mu ji daɗi. Amma idan har muka canza, shi yasa a nan malamanmu suke cewa babu shakka idan har muka samu al'umma tana cikin matsatsi kala-kala, Tana cikin wahalhalu, tana fama, to babu shakka daga gare su ne, su ne suka canza. Don Allah subhanahu wata'ala bai canzawa. Kan mu taɓa tsammanin wai Allah ne ya bar wannan rayuwa ta taɓarɓare, a'a, laifinmu ne. Saboda ƙarƙashin wannan aya ɗin gashi aya sariha ce, bayyana take ayar, ba wai abu ne wanda tana buƙatar sai a yi wa mutum dogon tafsiri ba. Na'am, za mu ƙara kawo malamai wanda suka karanci makaranta ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da ta Ahlul Bait alaihi wasalam yadda suka fassara mu wannan aya ɗin. Amma abin a bayyane yake, kuma a hankalin kowa yana karɓar haka, yadda Allah ya halicce mu yana son mu ne. Shi yasa ba zai taɓa kawo mu wani abubuwa wanda za su cutata mun ba a cikin rayuwa. Ba zai taɓa yarda a rayuwar mu ta lalace haka kawai idan har ba ya zama laifin mu ba ne. Shi yasa Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yaku. Allah ya faɗa, ka san babu ƙarya a ciki, babu wasa kuma babu zolaya. Zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Idan muka karanto cikin littattafanmu kamar yadda muka ce za mu yi ishara a kan shi, mu zo mu dibi littafin At-Tibyan fi tafsir al-Qur'an na Sheikh At-Tusi rahmatullahi alai. Me yake faɗa? Yana cewa abin da ake nihi da taghyir nan da canji a cikin wannan aya ɗin, wanda ake ƙoƙarin kar mu canza, idan har muka canza ɗin Allah shi ma zai canza. To ana nihin canjin abu daga saɓanin yadda ya kasance. Shi ne yake faɗa inda yake cewa at-taghyiru tasyiru shay'i ala khilafi ma kan. Canjin abu daga saɓanin yadda ya kasance. Har yake ƙara ba da misali, ya ce kamar yadda shi wannan abin idan aka kalle shi za a ga cewa lalle ya canza. Wani kenan ana nufin wanda ya san shi da idan ya gan shi yanzu ya san cewa ya canza daga yadda yake. Ba wai hukuncin abin ba ne, yana son ya kawo bambanci tsakanin abin da hukuncin shi ne ya canza, ba wai abin ba, ba asalin abin ba. Shi ne canjin da ake cewa. Kenan canjin da ba a so mu canza daga yadda muke masu imani mu kuma masu kafirci. Za a samu ayyukanmu gaba ɗayansu sun canza. Za a samu da muna cika masallaci, yanzu ba ruwanmu da zuwa sallah. Za a samu da muna masu gaskiya, yanzu ba ruwanmu da yin gaskiya. Ƙarya ma ta zamo abin yinmu, abin alfaharinmu. Da ba ruwanmu da saɓo, yanzu muna yin saɓo. Kaga yanzu duk wanda ya san mun canza. Alƙawalin da muka ɗauka mun saba alƙawali. To wannan shine irin canji wanda ake magana. Amma akwai wani canji na hukunci da a bambance tsakanin wancan da wannan. Na hukunci kamar misali, yanzu wannan za a ce littafi na ne, kayana ne, ababena ne, amma idan lokacin da na yi kyauta da su, na ba da su, yanzu kaga hukuncinsu ya canza. Daga da suna nawa, yanzu sun zama na wani. Amma su kan kansu sun canza, suna na yadda suke. Littafi yanzu idan ka ɗauke shi kana da shi, ɗan uwana, idan kai malami ne ko kuma almajiri ne kai, kana da alaƙa da littafi, idan ka ɗauke shi ka ba wani shi ma dai ya karanta ya ƙaru da shi, kaga yanzu ya tashi daga sunan littafinka ya zama littafin wancan. Amma shi littafin ka kalle shi ya canza? Bai canza ba, yana nan a matsayin littafi, babu wani canji da ya yi. Kamar da shi wannan malami yake cewa ka kalli abin da da baka san shi ba, yanzu ka zo ka san shi, yanzu shi wannan abin yana canzawa daga yanayin yadda yake? Ba zai canza ba. Alƙur'ani da yake gaba gare mu da yana yadda yake, kuma yanzu ma yana yadda yake, ba wani canji yayi. Ma'ana da yana can kafin mu san shi haka yake, yanzu kuma bayan yanzu muna zuwa muna karatun shi, muna sanin abin da ke ciki, kuma ba zai canza ba, yana nan da yadda yake.
To shine wannan ake cewa canji na hukunci. A hukunce ne ya canza, amma a asalin yadda yake ka kalle shi zahiri bai canza ba. To ba irin wannan canjin ake nufi ba. Irin canjin da ake nufi cikin wannan aya ɗin mubaraka mai albarka, ana nufin mu canza daga asalin yadda muke mu koma zuwa wani asali, ta yadda da an gan mu an san mun canza, ta yadda da an kalli ayyukanmu da mu'amalolinmu tare da 'yan uwanmu ne, tare da addinin Allah ne, tare da koma menene, za a ga cewa mun canza. Wannan shine irin canjin da Allah subhanahu wata'ala baya so mu yi, mu canza daga asalin halittar da ya mun mai kyawu mu koma zuwa wani abu. Idan muka yi haka nan, to shi ma Allah shi da yake canza. Ma'ana idan muka saba alƙawali, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai saba mamu, zai mamu abin da baya da daɗi, saboda mu ne muka sha. Kuma Allah ya fi cancanta ma da ya canza. Ku duba duk irin kyawun halittar da ya mamu, ka kalli ɗan adam irin hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi, da irin baiwa da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi. Sannan bayan wannan ya yi mishi doron ƙasa wanda yake tafiya yana takawa hankali kwance a tsanake. Sannan ya yi mishi sama, cikin ƙasan ma ya yi mishi abinci kala-kala suna fitowa daga ƙasa. A doron ƙasan ma ba haka kawai ya barta ba, da dabbobi da abincin da za a ci kala-kala ga su nan, ni'imomi ga su nan kala-kala wanda Allah subhanahu wataala ya yi mamu. To sai mu zo abin da yake so da mu kawai mu tsaya kan imani da shi. Mu zanki wannan salloli ɗin guda biyar, azumi sai na Ramadan in ya zo, saura wanda ba wajibi ba in ka ga dama ka yi. Ayyuka dai ga su ba yawa gare su ba. Sai muka zo muka ce a ba mu yin wannan ayyukan, ba mu yarda da su ba. Kaga kenan Allah ya cancanci ya canza. Shi da ma ya maka duk wanga abin dan ka canza, ka zo ka canza, to shi dan me ba zai canza ba? Saboda haka ana muni ishara lokaci yayi, sai cikin darasi na gaba idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko za mu dasa daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم.